Sai dai na ga akwai wani da ya fito yana magana, ɗan Gantali TT College, yana magana duk
Yara, yara, me kuke so?
Ka ci ubanka, Abba MD.
Rikicin mutuwar Daso, Aminu J Town ya ragargaji Hussaini Kano, G-Fresh da Abba MD sun fara ɓata tarbiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan mutuwar Daso kuma rikici ya ɓalle tsakanin 'yan TikTok da ma masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Hussaini Kano dai ya yi wani faifan bidiyo inda yake bayyana cewa lalle Saratu Daso rasuwar da ta yi, tun da ba alƙiblarsu take bi ba, ba a tsammanta mata rahama, wanda hakan ne ya fusata jama'a da masoyan Daso ɗaukan mataki, ciki har da Aminu J Town, wanda ya fito ya ragargaji Hussaini Kano kan wannan furuci da ya yi. Lalle Aminu J Town ya yi magana sosai akan wannan rikici, inda ya bayyana cewa Hussaini Kano su daina irin wannan furuci domin hakan bai dace ba kwata-kwata. Mata ta rasu, ba za a rasa kurakuran da ta yi ba, mu 'yan adam ne, kowa zai iya yin kuskure, amma Allah kuma mai yafiya ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda Aminu J Town ya ragargaji waɗannan mutane. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato jama'a, ni ban cika shiga irin magana idan naga an yi rasuwa ana ta posting ɗin mutum in fito in yi magana ba, saboda mu kankanin magana muke kuma abin ya zo ya zafi. Saboda yadda ake ɗaukar maganganun mu, wani ya fassara da kyau, wani ba zai mana fassara mai kyau ba. Da farko, wannan baiwa Allah dai, kamar yadda kowa ya santa, sunanta Saratu Gidado, kuma yar Kano ce wanda take masana'antar Kannywood, kuma Allah ya mata rasuwa. Muna kyautata ma wannan baiwa Allah zato in muka dubi la'akari da irin watan da ta rasu da azumi bakinta, kuma koda a cikin wannan masana'antar ma tana ɗaya daga cikin mutanen da ake kyautata musu zaton cewa mutanen kirki ne. Ba za ka taɓa jin da tana hayaniya da wani ba da dai sauransu. Duk da ɗan adam ajizi ne, in an same ka gutta nan ta nan za a iya samun ka da wani ɗan kuskure, wanda kuma dama nobody is above mistake, babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunanka ɗari ba ɗaya, Allah kama wannan baiwar taka rahama, Allah karɓi baƙuncinta, Allah duk laifukan da ta yi Allah ka yafe mata, Allah ka yi dubi zuwa ga aikin alkhairinta, Allah a yafe mata kurakuranta. Mun roƙi Allah don wannan watan na Ramadana da muka fita, Allah mun yi tawassuli da kyawawan sunayenka, Allah ka ji kanta, Allah ka gafarta mata. Allah duk laifin da ta yi maka, baiwarka ce, za ta iya daidai tana ba daidai ba. Allah muna roƙonka da kyawawan sunanka, Allah ka yi dubi a zuwa ayyukanta mai kyau, Allah ka yafe mata abubuwan da ta yi na kurakurai. Wannan shine abin da muke buƙatan duk wani bawa in ya rasu a dinga kyautata mai zato. Sai dai na ga akwai wani da ya fito yana magana, ɗan Gantali TT College, yana magana duk lokacin da mutanen su suka rasu a yadda ake yi kaza kaza suna jin daɗi. Wannan ba shi yake nuna cewa kuna kan turba mai kyau ba. Duk wanda ya san fim haramun ne, duk wanda ya san mecece waƙa haramun ce in dai kiɗa ya shiga. A addinin Musulunci akwai waƙe wanda babu kiɗa, ko zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi, amma irin waƙoƙinmu na yanzu da sharri ne da ƙarya da ƙazafi da ɓatanci ga wasu, mu wannan ba mu ɗauke su abubuwan da suka zama halak ba, a sanin mu su haramun ne. So ku daina la'akari da dan mutum ya mutu an fito ana posting da sauransu shi yake nuna cewa ku mutanen kirki ne, abin da kuke mai kyau. Yan kudu, arnan kudu ko kuma na America, su ma sun mutu haka ake posting ɗinsu a inda suke. Ba hakan yana nuna su mutanen kirki ba ne ko kuma wani abu. Yawa, duk wanda zai gyara ya gyara kafin lokaci ya ƙure. Daga lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarka, abubuwanka na alkhairi su za su taimake ka. Duk wani abu da kai na sharri, wannan tsakaninka da Ubangiji ne. Sannan ina kira ga 'yan Gantali TT College, mun ga bidiyoyi kuna ta fitowa kuna posting kuna kuka. Dama ku ba kwa iya wa mutanen ku rana sai sun mutu. Lokacin da suke da rai, ko da wani abu suka yi, ba za ku iya promoting ɗinsu don kar su ci gaba su fi ku ba. Ba ku da lokacin nuna musu soyayya sai sun mutu. Duk wanda muka mutu ya ɗauki hoton mai posting, Allah ya saba mu yafe ba. In kuma taimakon mu kake so ka yi, to ka taimake mutum yanzu muna raye. Lokacin da muka mutu baka da wani abu da zaka mana, iya addu'ar ka muke so, ba sai ka yi posting ba. Allah ka ji kanwa ka yafe mai. Abubuwan da muke kuma shi zai taimake mu. Shi yasa a kullum muke ƙoƙarin mu dinga kyautata, muna yin wasu abubuwan da ko mun mutu za mu ci darajar wannan abun a gaban Allah. Babu kuma darajar da zaka ci irin soyayya fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tun da aka haife ka sallah kake, har ka mutu sallah kake, in ka je wa Allah babu son Annabi a ranka, wallahi sai ka shiga wutar jahannama. Wannan faɗin Allah ne. Kira da nake ga yan Gantali TT College masu nuna suna alhinin rasuwan wannan baiwar Allah mutu ne kirki, to kar wani ya je gidan gala ko kuma gidan rawa. Mun san an yi booking ɗinku za ku tafi ɓata tarbiyyar yaran mutane.
To in dai soyayyar da gaske kuke mata, ta ci wannan darajar kuma ta kara na cewa wata daga cikin ku ta rasu, maza da matan ku kowa ya zauna a gida, ya zauna ya mata addu'a, kar a tafi ɓata tarbiyyar mutane. Shine za mu gane cewa ku na gari ne. Duk uban da muka gan shi a gidan rawa yana ihu, mun san abin bai dame shi ba, sai mun kafa hoton shi mun faɗa mai gaskiya, ko zai ji ko ba zai ji ba. Allah, muna roƙonka ba don halin mu ba, don soyayyar da muke wa annabinka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka raba mu da kunyar duniya ta lahira. Allah kar ka kunyata mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu G-Fresh da Abba MD sun fara ɓata tarbiyyar yara a TikTok. G-Fresh Kano State Material dai ya yi wa Abba MD reply, wato ya ba shi ansa kan wani faifan bidiyo da ya yi, inda ya tara yara yake ce musu me suke so, suka faɗi wani abu da bai dace ba. Sai dai GG Fresh ya tsame kansa daga cikin wannan rikici, inda ya ce Abba MD ni na saka ka ba ni na saka ba, amma kuma G Fresh ya ƙirƙiro wannan maganar banzan. Lallai dai irin waɗannan abubuwa na faruwa a TikTok, ya kamata hukumomi su saka tsauraran matakai, saboda yanzu yara ƙanana na shiga social media, in kuma suna haɗuwa da irin waɗannan ɓata gari tun suna yara sun lalace, ina kuma da sun girma ya za a kasance kenan. Ƙalubale gare ku mahukunta, ya kamata a dinga sanin me za a dinga ɗaurawa a tantance. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon yadda abun ya faru, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yara yara, me kuke so?
Ka ci ubanka Abba MD. Ni ban tura ka cikin yara ka je ka yi bayani akan marke ba. Ni na ƙirƙiri kalmar marke ne saboda matan aure masu fita suna hayya hayya, matan aure masu samari, matan aure masu basi, matan aure masu hayya. Saboda su na ƙirƙiri marke. Ban ƙirƙiri marke ba saboda aje cikin yara ana hayya hayya. Marke, marke, marke ba na yara ba ne. Marke ba na yara ba ne. Kada ka ɓata mana yara. Na tura ka ne ka je ka koyar, ka yaƙi da ma'aikatan kamfanin Ɗan Malele. Abba MD, haka muka yi da kai a Zoo Road ƙarfe 7 da minti 18 da saƙon 20. Amma yau kawai sai na ji ka cikin unguwa kana kiran marke, marke, itatuwa, marke. Aikin Ɗan Malele na sa ka, ba aikin marke ba. Ina kuka gane muna Hajara Haidar tsohuwar kwano? Ina kuka gane muna Hajara Haidar tsohuwar kwano? Tsohuwar Hajara Haidar, tsohuwar mayaudariya, tsohuwar kwano. Amma ta inda take burge ni, ba ta aiki a kamfanin Ɗan Malele. Babban ma'aikaciyar kamfanin marke ce. Ba ta son harkar rake, ba ta son harkar Ɗan Malele. Ita dai ba ta a marke. To jama'a, godiya muke. Auratayya tana ƙara wanzuwa, aure yana ƙara wanzuwa a kan gidana a TikTok. Yawwa, yawwa, akwai bawan Allahn da muka haɗa shi aure da wata baiwar Allah, wata da take yawan hawa page ina, ita ma an haɗa su aure, wani ma'aikacin airport. Saboda kamar yadda na gaya muku, responsible mutane suna shigowa kan gidana saboda su samu wacce suke so su aura. Yauwa, aure mai mutunci. Magana ake ta aure, auren aure mai mutunci. Shi isa ina nan akan bakana, duk wanda bai fi ƙarfin haɓa saniya ba, yauwa, duk wanda bai fi ƙarfin madara ba ta ruwa da ta gari ba, yauwa, to duk wanda bai fi ƙarfin sola ba. Kun ga yadda sola take ba da iska ko? Yauwa, so mu a irin haka muke so a ajiye mace. Yauwa, irin wannan auren muke so a yi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa rikicin mutuwar Daso Aminu J Town ya gargaji Hussaini Kano kan wannan badakala da ya yi, wannan furuci da ya yi kan marigayiya Saratu Gidado.
Lallai dai Aminu J Town ya yi maganganu masu ma'ana kamar yadda kuka ji. Kana kun ji cewa G-Fresh da Abba MD sun fara ɓata tarbiyya, wanda hakan ya jawo G-Fresh ransa ya ɓaci, ya fito ya mai da martani kan wannan lamari. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.